أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya sake ba mu haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 15 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1440, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan uku shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 171 cikin tafsirin wannan sura. A kafin mu shiga tafsirin ayar da muka kwana a kanta, wato aya ta 219, muna sake kira ga 'yan uwa da wato ci gaba da addu'o'i. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Fitintunu da muke fuskanta, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana su. Allah ya tsare dukiyoyi da rayukan al'umma. A ɗan uwanmu Malam Ahmad Suleiman wanda yake tsare a hannun 'yan garkuwa da sauran waɗanda suke tare da shi, mu ci gaba da addu'a Allah subhanahu wata'ala ya karɓo su, ya dawo da su cikin iyalansu lafiya, cikin aminci da ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya tsare su, ya tsare rayukansu, ya tsare lafiyarsu. Duk wasu wanda suke cikin damuwa da takuruwa, Ubangiji ya yaye musu. A 'yan uwanmu da suke wasu gurare da ake tashin tashina, ake yawan kashe-kashe, kamar 'yan uwanmu a Zamfara, irin su Yobe, Maiduguri, Adamawa da sauran jihohin da suke cikin wato tashin hankali, mai addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su zaman lafiya. Allah ya tsare rayukan musulmi duk inda suke. Sannan muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sanya zaɓen da za a yi gobe a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. Kuma muna ta ƙara jan hankali ga su 'yan siyasa da waɗanda suke kan kujerar mulki suke so su ci gaba, da waɗanda suke so su samu, su sani cewa mulki na Allah ne, kuma wanda ya ga dama yake bawa. Dabarar mutum ko iya yinsa ko jama'arsa ko ƙarfinsa ko wayansa ko dukiyarsa ba za ta sa ya samu mulki ba in Allah bai ga damar bashi ba. Allah cewa wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Ci tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kana ba ma wanda ka ga dama mulki, kana kuma ƙwace mulki daga hannun wanda ka ga dama. Saboda haka abu ne a hannun Allah, sai wanda ya ga dama ya bawa. To ya kamata su san da wannan. Abu na biyu, su sani cewa samun mulki ba shine samun ɗaukaka a gurin Allah ba, ko matsayi ko daraja. Shaidan yana yi ma wasu ruɗi cewa in suka samu mulki to kamar Allah yana son su, shi yasa ma ya danka bayansa a hannunsu, ya sanya su wakilai waɗanda za su kula da sha'anin bayansa. Wannan ruɗi ne na shaidan, kamar yadda Ibn al-Jauzi ya ambace shi cikin littafin Talbisu Iblis. Yana da cikin ruɗin da shaidan yake yi wa masu mulki, ya riƙa nuna musu cewa ai tunda har kuka samu mulki to Allah yana son ku, inda baya son ku ba zai ba ku ba, tunda ya ba ku to yana son ku.
Wannan babu shakka rashin sanin wato ayyukan Ubangiji ne. Allah yana yin ayyukansa bisa hikima. Duk abin da hikimarsa ta hukunta shi yake yi. Ba lalle ne kai ka san hikimar ba, amma shi baya abin da babu hikima a cikinsa. Alimun ne hakim, komai da cikakken ilimi yake yinsa, kuma komai cikin ayyukansa tattare yake da hikima. Duk wani aikinsa akwai hikima a ciki, duk wata kaddara tashi akwai hikima a ciki, duk wani tsari nashi akwai hikima a ciki. Ka santa ko baka santa ba, wannan ba shine wani abu ba. Amma dai a matsayinka na mumini musulmi dole ka yarda cewa akwai hikima cikin aikinsa. Don haka yana ba da mulkinsa ga mutanen da yake so, yana kuma ba da mulkinsa ga mutanen da baya so, yana ba wa masoyansa, yana ba wa maƙiyansa, kowa yana ba shi. Ya ba Annabi Dawud, ya ba Annabi Suleiman mulkin da bai ma taɓa ba wa ɗan adam ba. Rabbi habli, rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sannan ya ba wa Fir'auna, ya ba wa Namarud wanda ya yi jayayya dangane da sha'anin Ubangiji, ya ce shi ma Ubangiji ne. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Saboda shi ma Allah ne ya bashi. To saboda haka kaga ashe samun mulki ba ita ce alamar samun kusanci da Ubangiji ba. Inda haka ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samu mulkin da ya fi kowa na kowa. To amma da aka bashi zaɓi, me yake so ya zama, abdar rasulan ko malikan nabiya? Sai ya ce bal abdar rasul, a maida shi bawa manzo wanda zai riƙa yin al'amuransa bisa umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala. Annabi Sulaiman, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi faffaɗan mulki ƙasaitacce da bai bawa wani ɗan adam ba. Ubangiji yana cewa fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab wash-shayatin kull banna'in wa ghawwas wa akharina muqarrarina fil asfat hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab. Haka Allah subhanahu wata'ala ya sifanta mulkin Annabi Sulaiman alaihi salam. Allah ya ce da shi muka hore masa iska, muka ba shi iska wadda take tafiya da shi inda ya ga dama da umarninmu, rukha'an kuma a nitse, duk da ƙarfin kaɗawarta da saurinta, amma a cikin nutsuwa take tafiya da shi haithu asab, duk inda ya fuskanta. Allah ya hore masa shaidanu, aljanu, kulla banna'in wa gawwas, akwai kowane magini masu gine-gine iri-iri da masu nutso cikin ruwa su samo masa gwalagwalai da duwatsu masu daraja na ƙarƙashin ruwa. Wa akharina muqarranina fil asfat, ya ba shi damar kuma ɗaɗɗaure wasu waɗanda suke masu taurin kai, ya ɗaure su cikin ƙuƙumi. Allah subhanahu wata'ala ya ce hadha ata'una, wannan kyauta ce muka yi maka, famnun aw amsik bi ghairi hisab. Ka ɗauka ka ba wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama, babu bincike. Ubangiji ya ce ya yi kyauta ga wanda yake so cikin abin da Allah ya bashi na sarautarsa, ya hana wanda ya ga dama, babu maganar a bincike shi, babu EFCC, babu wanda zai bincike shi. Ya dumbuza ya ba ma wanda yake so, ya hana wanda yake so. Kuma mutum ya yi magana ga aljanu nan sai su yi gaba da shi. To amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya tasarrafu bi amrillah. Shi Annabi Sulaiman alaihi salam Allah ya sakan masa hannu, ka je ka yi famnun aw amsik bi ghairi hisab. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana alqasim wallahu huwal mu'ti. Shi kam kawai rabawa yake, ya bar wa Allah. Allah subhanahu wataala shi zai bayar, shi rabawa yake. Wannan yana nuna maka tamamul ubudiyya, cikar ubudiyarsa ga Allah subhanahu wataala. Ya ki yadda ya karɓi kowane abu a hannunsa, ya bar komai a hannun Allah. Shi sai dai kawai in an bayar ya kasa, ya ba mu wannan nashi kaso, ya ba mu wannan nashi kaso, amma ce Allahul mu'ti, Allah shine mai bayarwa. Annabi Sulaiman kuma aka ce famnun aw amsik bi ghairi hisab. Wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kamalul ubudiyya, cikar zama bawa na Ubangiji subhanahu wataala, wanda baya kowane irin motsi sai da umarnin Allah subhanahu wataala. Saboda haka da a ce mulki alama ce da take nuna kusanci ga Allah subhanahu wataala, to da sai Allah subhanahu wataala ya danka irin wannan mulki a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda ya samu kada ya riƙa jiji da kai yana fariya, Yana ganin kamar dabararsa ce ko iyawarsa ce, ko kuma ya riƙa ɗaukan cewa kusanci ne ga Allah ya sa ya samu. Sannan muna yawan jan hankali akan cewa ran ɗan adam, musamman musulmi musulmi, ya fi mulkin duniya, ya fi duk duniya da abin da ke cikinta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran ɗan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawalid dunya ahwanu inda Allah min nafsil mu'min. Wato duniya ta gushe gaba ɗaya da abin da ke cikinta ya fi sauƙi a gurin Allah akan a kashe ran mumini ɗaya. Saboda haka ba maganar mulkin Najeriya ake ba ko mulkin Kano, ana maganar mulkin duniya duka. A rasa duniya gaba ɗaya, ka rasa ta in a hannunka take, to ya fi maka sauƙi akan ka yi sanadiyar salwantar ran mumini guda ɗaya. Saboda haka muna ƙara jan hankalin 'yan siyasa kan su san girman haƙƙin al'umma da yake wuyansu, kuma san cewa rayukan mutane suna da tsada a gurin Allah. Babu wanda zai yi sanadiyar zubewar jinin wani mumini kuma ya kwana lafiya. Ranar gobe kiyama sai Ubangiji subhanahu wataala ya tsaye da shi da wannan wanda ya sanadiyar zubewar jininsa ko ta da hankalin wani mumini ba gaira ba dalili. Ubangiji sai ya tambaye ka. A yau cikin hudubata na yi magana akan kissoshi guda biyu waɗanda suna da alaƙa da halin da al'umma take ciki. Ƙissar farko, ƙissar namla, tururuwa, wacce ta ji motsin zuwan Annabi Suleiman a zamantowarta shugaba a cikin masarauta ta tururuwa, kasancewarta shugaba wacce take kula da sauran jinsinta na tururuwai. Amma da ta ji motsin Annabi Suleiman da rundunarsa, ta san cewa akwai haɗari ga su ‘yan uwanta tururuwa, jama'a tururuwa. Saboda ta kira wasu cewa ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ta kirawo su ta ce maza maza su koma su shiga ramukansu, su koma gidaddajinsu, kada Sulaimanu da rundunarsa su tattake su ba sani ba. Idan ya kasance tururuwa ce wani ɗan ƙwaro wanda bai zama komai ba in ka kwatanta shi da sauran halittun Allah, amma a matsayinta na shugaba tana tunanin yadda za ta kare rayukan al'ummata da tsare su kada wani abu ya cutar da su. Ina shugabanninmu mutane waɗanda Allah ce walaƙad karramna bani adam, ina suke? Suna ganin irin yadda ake zubar da jini, ake kashe-kashe, ake sace mutane, ake kai musu hare-hare a masallatansu da makarantun islamiyya. Ina suke? Ba sa magana. Ina suke? Ba su ɗauki mataki ba. Yanzu wannan tururuwa bai sassa zama musu darasi ba. Ƙwaro ne wanda muna ganinsa muna rena shi, ga irin darasin da Allah subhanahu wata'ala ya ce suka bayar. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, ku koma gidaddajinku. Wannan shi ne abin da za ta iya yi. Ba za ta iya fitowa ta tare Annabi Suleiman da rundunarsa ba, amma kuma tana iya ba da wata doka ga 'yan uwanta domin su yi abin da zai kare musu rayuwarsu. Ashe kaga kare ran ɗan adam a gurin shugaba wannan yana daga cikin abin da ya fi komai girma a kansa. Kare masa addinin sai kare masa rayuwarsa. Bayan addini babu abin da yake zuwa sai rayuwa. Kai kare masa addinin sai kare masa martabar ransa. Amma muna gani yanzu mu duba mu ga yadda gwamnatin New Zealand, irin yadda hankalinsu ya tashi yayin da ɗan ta'adda ya shiga masallaci ran Juma'a ya karkashe musulmi, kashe mutum 50 saboda tsatsauran ra'ayin addininsa na Kiristanci. Ka duba yadda hankalin gwamnatin ya tashi, suke ta ƙoƙarin yadda za su lallashi musulmi su kuma kwantar musu da hankali, su nuna musu za su ɗauki dukkan wani mataki na su ga cewa irin wannan abin bai sake faruwa ba. Yaushe ne a ƙasa irin New Zealand a ce za a buɗe taron majalisa da karatun Alƙur'ani? Amma a sanadiyar abin da wannan mutum ya yi, sai gashi kuma karatun Alƙur'ani har a cikin majalisa. Allah ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Sai gashi kiran sallah an ba da umarnin kiran sallar Juma'a duk a sashi a kafofin watsa labarai. Saboda haka wanda baya so ya san akwai musulunci a duniya sai ya mutu. Waye isa ya sa kiran sallah a gidan rediyo a ƙasashen Turai? Amma sai gashi saboda wannan abin da ya faru.
Ana ta bin su da lallashi. To sau nawa aka je aka kashe musulmi a masallaci a ƙasar nan? Sau nawa? A baya can an yi irin wannan sau nawa a Borno da Yobe da jihohin abin nan arewa maso gabas. Sannan a yanzu a Zamfara, ko cikin watan nan an shiga masallaci an kashe mutane ranar Juma'a, an shiga masallacin Islamiyya an kashe yara da malamansu. Amma ka ji an ɗumama gari da maganganu? Babu wanda za ka je na maganar. To yanzu wannan tururuwar da Allah ya bamu, yake bamu labarin ta, ba tafi waɗannan mutanen daraja ba? Eh, a da can akwai wani malami da ya rubuta littafi Tafdilul Kilab ala kathirin mimman labisa thiyab. Littafi ne cewa karnuka da dama sun fi mutane da dama daraja. Malami ne ya kawo hujjoji cewa kare za ka kyautata masa ba zai manta wannan kyauta da kai masa ba. Kare saboda haka zai iya ba da rayuwarsa wajen kare mai gidansa, saboda mai gidansa ya kyautata masa. Mutum nawa ne bai da wannan amanar? Saboda haka muna kira ga gwamnati lalle ta ɗauki sha'anin tsaro da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shine ƙashin bayan komai. Komai ba zai yiwu ba sai da tsaro, sai da zaman lafiya. Sannan muka yi magana akan kissa ta biyu, ita ce kissar Malikatu Saba, sarauniyar Saba, wacce ake cewa Bilqis. Matan nan kafira ce. Na farko mace ce, na biyu kafira ce a lokacin. A lokacin bata zama musulma ba, amma ta gaji ƙasaitacciyar sarauta ta ƙasar Saba, wacce ke cikin ƙasar Yaman, wanda babban birninta shine Ma'arib. Ta gaji wannan sarauta daga iyaye da kakanni, kuma sarauta wacce ke ƙasaitacciya. Duk wani abin da wani yake buƙata na sarauta na isa ta samu. An ba ta baɗuɗiyar dukiya, suna da dukiya ta a zo a gani, ga sojoji zarata majiya ƙarfi, ga makaman yaƙi. Da yake cewa wajadtu imra'atan tamlukuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Ga gadon sarautar ta babba wanda aka yi masa ado da dukkan kayan alatu na ado iri-iri, zinari da azurfa da lu'ulu'u da marjani da duk wani dutse mai tsada. Amma lokacin da Annabi Suleiman alaihi salam ya aika mata da takarda, a ciki ya gaya mata innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Ya gaya mata cewa wannan takarda daga Sulaimanu ne, kuma abin da yake ciki shine bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya, kakku nuna min isa, ku zo ku miƙa wuya ku yi saranda. Kawai shikenan abin da aka rubuto mata. Nan da nan ta tara manya-manyan fada domin su tattauna wannan lamari mai girma su kuma ba ta shawara. Qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Qala ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Tace ya ku manyan fadawana, ku bani shawara game da wannan al'amari, ba zan yanke wata shawara game da wannan al'amari ba sai kuna nan. Saboda haka ku gaya mun me ya kamata a yi. Suka yi ta tattaunawa, aka yi ta muhawara, ƙarshe suka kai ga cewa suna da ƙarfi. Nahnu ulu ba'sin nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzuri ma za ta'murin. Ƙarshe suka kai ga wannan shawarar cewa fa su fa mazaje ne majiya ƙarfi, suna da ƙarfin yaƙi, suna da kayan yaƙi, a shirye suke kuma su tunkari dukkan wani wanda zai zo da niyyar zai ƙwaci ƙasarsu. Amma dai sun bar mata al'amarin a hannunta ta duba ta ga me ya kamata a yi. To da yake mace ce mai hankali, ba ta ɗauki cewa riƙe wannan gadon sarauta wanda ta gada da kaka da kakanni ba, iyaye da kakanni, ba ta ɗauki riƙe shi a matsayin Ya fi daraja akan al'ummarta ba. Tana ga gara ta haƙura ta sadaukar da wannan kujerar, ta miƙa kanta saboda al'ummata su tsira. Ba ta yadda ba ta yi rigima, ko da kuwa wannan zai kai ga hallaka da salwantar rayukan al'ummata. Ta gaya musu ɗabi'ar sarakuna a yadda ta sani a tarihi: innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. Suna musu cewa fa sarakuna a tarihi abin da ta sani a iya karance-karancenta, ta san idan suka samu suka ci nasarar kama ƙasa, afsaduha, sai sun yi kace-kace da ƙasar nan, sun lalata ta. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, kuma manyan garin duk sai sun kaskantar da su, duk sai sun koma kaskantattu. Ta ce haka ta san ana yi, kuma wa kadhalika yaf'alu, kamar haka har yanzu suke yi, ba wai daina aka yi ba. Da haka ita ta zaɓi ta bi hanyar warware matsalar talalama. Fa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fa naziratun bima yarji'ul mursal. To ƙarshe ta zaɓi hanyar lalama, ta fara kai kyauta. Idan ta ga ya karɓi kyautar nan, to maganar duniya ce, za a san yadda za a yi da shi. Idan bai karɓa ba, to wannan ba maganar wani ne wanda yana da wata babban manufa. Lokacin da aka kawo Annabi Suleiman kyauta, kaga ya kore su, ya fatattake su, ce ni za ku kawo mun? Atamiduna ni bi malin fama atani Allahu khairu mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun, irji ilaihim wa lanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha, la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun. Ci ku koma musu da kyautar su, mu za a kawo kyauta? Abinda Allah ya ba mu yafi abin da Allah ya bata. Wanda yake da mutum da aljanna tsuntsu duk a ƙarƙashinsa suke, har aka masa magana kyauta, ku koma masa da kyautarta, za mu zo mata da rundunar da ba za ta iya tankararta ba, da ta fi ƙarfinta, kuma sai mun fitar da su daga wannan ƙasar azillatan, suna ƙasƙantattu, wa hum sagirun, abin ƙasƙantawa. Kaga abin da ta ji tsoro. To ka duba, ta zaɓi ta tafi ta kai kanta, tunda an ce to ni musulmin ku zo ku miƙa wuya, ta yadda ita ta je ta miƙa wuya, ta haƙura da kujerar da ta gada. Kujerar da ta gada, ni na tabbata mulkinta ya fi abin da yanzu masu mulki suke rigima a kansa. Ko kujerar ta, kuji abin da ce walaha arshun azim, abin da alqur'ani zai ce azim, ai ba ƙarami ba ne. Wani wa utiyat min kulli shay, duk wani abin da wani basaraki, wani mai mulki ke buƙatar an bata, amma ta haƙura ta bar wannan. Ba zaɓenta aka yi ba, ba tenuwa gare ta ba, ba ta da tenuwa, kuma mutanenta suna santa, ba gajiya suka yi da ita ba, kuma a shirye suke su mutu wajen ba ta kariya, amma ta darajta rayukansu, ta haƙura za ta iya barin kujerar. To mu a nan muna ga yadda ake, wanda yake kai yana rigima zai iya zubar da jini, wanda yake nema zai iya zubar da jini, wanda yake kai ba fa har abada zai ta zama ba ne fa, dan fa lokaci kaɗan ne, da ƙarfin doka zai sauka. Wannan matar ba fa magana ta sauka fa, amma ta haƙura ta saki mulkin. Wanda kuma bai hau ba, ita tana kai ne ta haƙura, bare kuma wanda shi bai hau ba. Saboda haka ya kamata idan wannan mata kafira a lokacin da abin ya faru tana kafirarta, kuma mace wadda ake ganin kamar tunaninta ba da zurfi, amma kuma ga abin da ta yi, ta haƙura da ƙasaitaccen mulki gawurtacce, duk da shirin da mutanenta suke yi na su bata kariya. Dan menene kana musulmi ba za ka iya koyi da irin wannan hali ba? Mu duba muga ƙasashen musulmi yadda ake kashe mutane akan shugabanci. A Masar mutane nawa aka zubar da jininsu tun daga 2013 har zuwa gobe, kashewa ake saboda mulki. A Syria kusan wajen mutum miliyan An kashe su saboda wani ya ci gaba da riƙe kujera. A Libya ga abin da yake faruwa, a Yaman ga shi abubuwan da yake faruwa. Saboda haka wajibi ne shugabanni su sani cewa rayukan al'umma suna da tsada, kuma su kansu matasa ya kamata su sani cewa duk wanda ya mutu a irin wannan hayya, kada fa ya zaci cewa ya yi mutuwar shahada ne. A'a, ya kashe kansa ne. Saboda haka zai tashi ne cikin waɗanda ake tuhumar sun yi sanadiyar halaka rayuwarsu haka nan ba gaira ba dalili. Haka muna fatan wannan zaɓe da za a yi gobe a yi shi lafiya a gama lafiya. Wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya mulkin ya tafi hannunsa, muna masa fatan alkhairi. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya taya shi riko kuma ya sanya shi ya zama kamar yadda al'umma take zato gare shi, ya zama mutum mai adalci wanda zai iya gama lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
في الدنيا والآخرة.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allah ta'ala ya ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Suna tambayar ka game da giya da caca, ka ce a cikin su akwai zunubi ko akwai laifi mai girma da kuma amfani ga mutane, amma laifin da ke cikin su yafi amfanin su girma. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun, kuma suna tambayar ka me za su ciyar. Qul al'afwa, ka ce ku ciyar da rara. Kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyi domin ku yi tunani fi dunya wal akhirah, game da sha'anin duniya da na lahira. Mun fassara gabar farko ko tambayar farko da wannan aya ta kunsa, domin wannan aya ta ƙunsa tambayoyi guda biyu waɗanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama su a lokaci guda. Sun yi tambaye shi game da alhamr wal maisir, game da giya da caca, sannan kuma suka tambaye shi game da abin da ya kamata su ciyar. Saboda haka tambayoyi ne guda biyu, shi yasa aka yi adafin tambaya ta biyu akan ansa ainihin akan ansar tambayar farko, domin duk lokaci guda aka yi su, shi yasa ya zo da wawul atafi wa yas'alunaka, sabanin sauran tambayoyin da suka riƙa zuwa yas'alunaka yas'alunaka babu wawul ataf. Ta wannan ta da wawul ataf saboda lokaci guda aka yi su. Sannan munasabar wannan haɗin, wato tambayoyi guda biyu a lokaci guda, yayin da musulunci ya haramta shan giya, ya haramta caca, ko alal aƙalla aka tsawatar a kansu, aka nemi mutane su nisance su a daidai lokacin da wannan aya ta sauka, ko da haramcin bai fito ƙarara ba, to amma a ciki an nuna musu cewa rashin wato gudar waɗannan abubuwa guda biyu shine yafi dacewa. To a irin wannan lokaci wasu za su yi tunanin in haka ne za a samu matsala wajen amfanar da mabukata, domin kamar yadda muka faɗa a baya shine caca A wancan lokacin masu kuɗi ne suke yin ta, sannan kuma sukan yi amfani da raƙuman da suke ci wajen caca wajen ciyar da fakirai. Idan aka yanka raƙuman, daga ƙarshe za a raba wa mabukata naman ne. To in aka hana wannan caca, kenan fakirai za su shiga cikin wata damuwa ko za su shiga cikin kunci, za su rasa abin da suke samu daga masu basu ko kuma masu caca. To shine sai wannan ayar sai ta bayanin ga yadda ya kamata a ciyar da su, ga yadda ya kamata a taimaka musu. Ibnu Abi Hatim, Abdurrahman Ibnu Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya fitar daga Abdullahi dan Abbas yake cewa wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka umarce su da su ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, sai suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka ce, ya annabin Allah, inna la nadri man nafaqatu allati amartana biha fi amwalina fama nunfiqu minha. Mu ba mu san wani abu ne, wace ciyarwa ce kace mu bayar daga dukiyarmu ba, don haka me za mu bayar? Fa anzalallahu fi zalika, sai Allah ya saukar da wannan ayar, wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'afu. Suna tambayar ka me za su ciyar, ka ce su ciyar da rara. Gabanin wannan ayar ta sauka, mutum yakan ɗauki abin da ya mallaka duka sai ya bayar fi sabilillahi, ya bayar sadaka. Saboda haka sai ya rasa abin da zai ci ko abin da zai yi sadaka da shi nan gaba, don haka sai a shiga takuruwa. To sai Allah ya ce a'a, al'afu za a bayar. Al'afu shine ma zada an alhaja, daga kalmar afa. Afa yana nufin karuwa, kamar da ce thumma baddalna makana sayyi'ati alhasana hatta afau, hatta afau hatta zdadu wa namaw, har sai da suka karu suka yawaita. Saboda haka duk abin da ya karu akan buƙatar mutum bayan ya ciyar da kansa da iyalansa da waɗanda duk ciyarwarsu take wajibi a kansa, to abin da ya yi saura to shine ake cewa afu. Ibnu Jarir da Ibnu Abi Hatim sun fitar daga Miksam Maula Abdullahi ibn Abbas an Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya fassara al'afu a cikin wannan aya da cewa ma yafdhulu an ahlik, abinda ka ciyar da iyalanka yayi saura shine al'afu, shi ake nufi da rara. Qatada da Ata da Mujahid da Al-Hasan da Ikrima cikin almajiran Abdullahi dan Abbas su ma sun fassara wannan kalma ta al'afu da irin wannan fassara. Saboda haka ba ana neman wato mai ciyarwa bane ya ciyar da duk abin da ya mallaka. Na farko dai ba a yadda ya je ya yi laifi ba, ya yi saɓan Allah, wato ya yi caca dan ya ciyar, ba a yadda da wannan ba. Amma an ba shi damar cewa abin da ya ciyar da iyalansa ya saura, to yana iya ɗauka a ciki ya taimaka. Wannan al'afu yana komawa kowa gwargwadon irin halin da Allah ya masa ko kuma wadatar da Allah ya masa. Akwai wanda yana da wadata sosai, akwai kuma wanda yake mai rufin asiri tsaka-tsaki, akwai kuma wanda yake talaka. To kowa yana da damar ya iya ciyar da al'afu. Al'afu ɗin nan ba wai sai mai kuɗi ba ko mawadaci kaɗai. Tunda aka ce al'afu abin da ya yi saura daga buƙatar ka ta yi ne shine al'afu. Kaga mutum zai iya ciyar walau bi shiqqi tamra, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku kiyaye kanku, ku tsare kanku daga shiga wuta ko da tsagin dabino ne. Saboda kaga babu wani wanda zai ji cewa shi iya bayar da komai ba fi sabilillahi. Kowa zai iya bayar da gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya umarce shi da cewa ya karɓi afu hatta a cikin zamantakewa tsakaninsa da mutane, abin da ya shafi al-akhlaq. Ce khudh al-afwa wa amur bil urfi wa a'rid 'anil jahil. Khudh al-afu, al-afu ana nufin abin da ka samu na ɗabi'ar mutane, wato kakka ce kowa sai ya zama daidai wa daida ko kowa sai ya zama irinka. Babu wanda zai iya sifantuwa da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da shi na kyawawan ɗabi'u gaba ɗaya. Saboda haka sai ka duba ka ga alkhairin da yake tare da mutum, dan abin da yake tare da shi sai ka karɓi wannan, ka yaba masa a iya abin da zai iya yi. Kada ka kallafa wa mutane abin da ba za su iya yi ba. Domin Ubangiji subhanahu wataala Bai umarce mu da abin da ya umarce mu da shi ba saboda shi yana da buƙata a wajenmu. Allah bai ce ku ce da dukiyarku ba saboda shi yana da wannan buƙata. Ubangiji baya buƙatar komai. Sau haka bai kallafa mana abin da ya fi ƙarfinmu ba. Ya umarce mu ne da abin da idan muka yi mu za mu rabauta da wannan abin duniya da lahira. Kuma abin da ya ɗora mana mu yi ba abu ne da ya fi ƙarfinmu ba, abu ne da za mu amfana da shi mu da muka yi, hakanan waɗanda muka yi domin su, su ma za su amfana da shi. Saboda haka a cikin harkar ciyarwa fi sabilillahi ba a shari'a ba ta ɗora abin da ya fi ƙarfin mutum a kansa ba, domin abin da shari'a take buƙata, wato manufar shari'a wajen a ce a ciyar fi sabilillahi, shine a taimaka ma waɗanda suke masu rauni. Ba zai yi ba wannan taimakon ya ci gaba da ɗorewa sai idan ya kasance kowa zai iya bayar da abin da yake iya bayarwa. Wannan shine zai sa abin ya ɗore kuma a ta samun abin a kowane lokaci. Don idan aka ce duk wanda yake da shi kawai ya kawo duka, to abin ba zai je, ba za a je ko ina ba, abin zai tsaya. Amma a ce mai taro sisi kowa ya dan kawo abin da yake mai da yawa ya kawo, mai kaɗan ya kawo, to wani abin shi zai sa a yi ta yi ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Da za a ce taimakon Sautul Haq da muke nema, kowa in ya zo nan sai an tatike shi, ai kaga abin ba inda zai je. Ƙarshe za a zo a ce to me za mu ba ku, ba wancan satin duk kun ƙwace ba. To amma tun da ɗan abu ne za ka bayar wanda a afuwan ma bai kai afuwan ba ma wanda za ka bayar. To saboda haka kaga wani abu ne wanda za a iya samu ya ɗore kowane lokaci a ci gaba da samunsa, kuma wannan shine zai taimakawa waɗanda ake so a taimakawa. To wannan ita ce hikimar shari'a da ta sa bata tilasta wa kowa cewa in zai ciyar sai ya kawo abu kaza ba. An ƙayyade wani abu aka ce sai shi. Sadaka ta wajibi ta zakka ita ce aka ƙayyade, ita ma abin da aka ƙayyade ɗin ba wani abu ne mai yawa in ka dubi abin da aka ce ka riƙe a matsayin naka, an ce a kaso 40 ka ba da kaso 1, a kaso 40 ka ɗau kaso 39 ka ba wa mabukata kaso 1, kaga ba yawa. Al-Imam al-Bukhari da Muslim, al-Imam al-Bukhari da Ahmad sun rawaito hadisi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu sadaka ma kana an zahri ghinan wabda biman ta'ul. Fiye sadaka ita ce wacce ake yin ta bayan mutum ya biya tashi buƙatar. Ce to ka fara da wanda nauyinsu yake kanka, waɗanda nauyin ciyar da su, shayar da su, kula da su yake kanka, to ka fara da su. Hakanan Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Hakim ibn Hizam radiyallahu ta'ala anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ma yake cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla wabda biman ta'ul. Mai bayarwa shine al-yadul ulya, hannun da ke sama shine mai bayarwa, yafi wanda yake karɓa. To don haka sai ka fara da wanda kake wato nauyin ciyarwarsa ko nauyinsa yake wuyanka. Wa khairu sadaqati an zahri ghinan, mafificiyar sadaka ita ce wacce aka yi ta bayan buƙata ta biya. Wa man yasta'fif yu'iffuhu Allah wa man yastaghni yughnihi Allah. Wanda duk ya nemi iffa kan kame kansa, to Allah sai ya taimaka masa ya samu ikon kame kansa. Wanda kuma wato ya nemi wadatuwar zuci, sai Allah subhanahu wataala ya bashi wadatar zuci. Haka na Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda bi nafsika, ka fara da kanka, fatasaddaq alaiha, ka yi wa kanka sadaka. Fa in fadala shay'un fali ahlik, in wani abu yayi saura to sai ka ciyar da iyalanka, ciyar da ‘'ya'yanka da matarka da iyayenka. Fa in fadala an ahlika shay'un fali dhi qarabatik, idan ka ciyar da ‘'ya'yanka, ka ciyar da iyalanka, wani abu yayi saura, fali dhi qarabatik, to shikenan sai ka bawa makusantanka. Fa in fadala an dhi qarabatika shay'un fa hakaza wa hakaza, idan abin da kake da shi zai ishi ka taimakawa wani kusa da kai, to abin da kuma yayi saura to sai ka watsa nan, ka watsa nan. Shi da annabi ya ce fa baina yadayka wa an yaminika wa an shimalik, ka watsa na gabanka da na damanka da na hagunka, ban ga na baya ba. Ko ba ku.
Saboda haka albada'a, farawa za ta fara da kan mutum ne, ya fara da kansa. Don haka idan abin da yake da shi bai wuce ya ci shi kaɗai ya rayu ba, to wajibi ya ci shi, ko da da yara da mata da abin nan, shi ya ci fara ci. Fabda bi nafsika thumma biman ta'ul, sannan waɗanda suke a ƙarƙashinka. Ka taimaka ma waɗanda suke ƙarƙashinka, waɗanda nauyinsu yake a kanka, domin kada ka bar su cikin buƙata. In ka bar su cikin buƙata, za su je suna roƙon wasu, suna neman a taimaka musu. Sa'ad ibn Abi Waqqas, lokacin da ya rashin lafiya a Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi, ya ce zai ba da dukiyarsa, don a lokacin yarsa ɗaya, yarsa ƙwaya ɗaya ce, kuma yana da dukiya sosai. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana daga cikin masu dukiyar, masu arzikin sahabbai, masu wadata cikin sahabbai. Saboda haka ya ga yarsa ɗaya ce a lokacin, sai ya ce zai ba da dukiyarsa duka fi sabilillah gaba ɗaya. Annabi ya ce a'a, innaka an tada'a warathataka aghniya khairun min an tada'ahum alatan yatakaffafuna an-nas fi aydihim. Annabi ya ce ka bar magadanka da wadata a wadace yafi akan ka ba su suna bin mutane suna roƙo. Malamai suka ce a nan akwai albishir, annabi yana masa cewa wannan ya da yake ganin ba ita kadai zai mutu ya bari ba, zai bar magada, zai hayayyafa, kuma alama ce ta cewa wannan rashin lafiya ba ita zai rasu ba. To da ce innaka an tazara warathataka, waratha su ne magada, shi kuma lokacin yarsa ce kawai za ta gade shi, amma annabi yana cewa za ka bar magadanka. To alama ce ta cewa rashin lafiyar ba ta ajali ba ce, kuma sannan daga baya Allah zai azurta shi da zurriya, kuma haka ta faru, Allah ya azurta shi da zurriya, ya bar su kuma cikin wadata. Saboda haka wannan shine hikimar shari'a, don kada ya zamana an bar ‘ya'ya da sauran waɗanda nauyi yake kai, a bar su ba tare da abin da za su ci ko su sha ba. To amma wani zai ce to Sayyidina Abubakar an ce ya kawo dukiyarsa gaba ɗaya ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An tambaye shi ya ce bai bar musu komai ba illa Allah wa rasuluhu. Mai ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar nafir ne. Annafir shine idan abokan gaba suka shigo gari, to a lokacin duk wani wanda yake mayaƙi ba a ɗauke masa yaƙi ba. Duk wanda zai iya ɗaukan makami ya yaƙi a lokacin wajibi ne, ba maganar cewa wane da wane kawai su ne sojoji su za su fita. Shine fa idza stunfirtum fanfiru. Sauraka annafir shi yana shafar kowa ne. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a kawo taimako, a lokacin ana cikin tsananin buƙata, kowa ana so ya kawo. Saboda haka wannan dukiyar da ya kawo fi hukumin nafir ne. A lokacin an nemi mutane kowa ya hoɓɓasa, lalle lalle ana cikin buƙata. Sannan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da ya ce bai bar musu kowa sai Allah da manzansa ba, yana nufin cewa duk wani abu da yake gidansa duk ya kwaso ba. Ai baka ji cewa ya kwaso suturarsu ta sawa ba, ya kwashe musu kayan shimfiɗarsu ba, ya kwashe musu abin hawansu, ya kwashe musu. A'a, abin da ya saura daga wanda suke da buƙata a lokacin shi ya ɗauka, amma buƙatarsu ta lokacin duk kowa yana da ita. An gane? Saboda haka ba a ji cewa ya sai da gidan shi ba, ba a ji cewa ya sai da shimfiɗarsa ba ko ya sai da abin hawansa. Abin da ya ƙaru akan abin da yake da shi, shi ya ɗauka ya bayar. Amma abin hawansa yana nan, gidansa yana nan, gidansa dukiya ce, abin hawansa dukiya ce, duk bai sai da su ba. To wannan shine abin da ya kamata a gane. Saboda haka wanda zai ciyar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na dukiyarsa, to wannan zai taimaka wajen rage wato kaifin talauci da yake damun al'umma. Idan ya kasance waɗanda suke fama da babu, to in akwai ciyarwa ko yaya take, to wannan kaifin talaucin, adadin waɗanda suke talauci za su ragu. Amma idan da mutum zai ɗauki duk abin da ya bayar, duk abin da ya mallaka gaba ɗaya, To kamar ya ƙara adadin talakawan ne, dan shi ma nashi sun koma cikin talakawan su kuma, maimakon ya rage adadin shi kuma ya ƙara wasu ne sababbi kuma. Shi yasa hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innaka mahma anfaqta min nafaqatin fa innaha sadaqa hatta al-luqma allati tarfa'uha ila fi imra'atik. Duk abin da ka ciyar koya yake sadaka ne, hatta lomar da zaka kai bakin matarka sadaka ne. Don haka anan aka yi umarni da al-infaqul afu saboda kowa da kowa ya zama yana da gudunmawa da zai iya bayarwa, saboda kowa zai iya bayar da abin da yake al'afu. Saboda haka idan mutum yana da buƙatar dukiya ya ɗauka ya bayar, wannan baya zama laifi. Ta yiwu kana da buƙatar dukiya amma saboda wani wanda kake ganin buƙatarsa ta fi taka ka ɗauka ka bashi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya sifanta al-ansar wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablu yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kaga Allah ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita wasu su ba su koda su suna da buƙata. Wannan babu wani abu a ciki. Kuma wani watakila ya ce kisar an ce ibda bi nafsika thumma biman ta'ul, kisar Abu Talha lokacin da Annabi ya tura masa baki, abincin da za su ci da 'ya'yansa ya ɗauka ya ba wa bakin, shi kuma suka kwana ba abin nan. A nan abu ne da ba zai cutar ba, domin abu ne ɗan takaitaccen lokaci. Yara in sun yi bacci shikenan da safe za su tashi kuma za a samu abin da za a ci, ba wani abu ne da zai ɗore a haka. Shi yasa a wannan babu komai a cikin yinsa. Amma da a ce a cikin wannan yanayi da yara suke za su iya kamuwa da cuta, za su iya rashin lafiya, to bai halatta yi wannan ba. Amma abin da zai yi ba zai cutar da yaran ba, shi yasa ya yi kuma har aka saukar da Alkur'ani aka yabe shi. Anan Allah subhanahu wataala ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al'afu, ka ce al'afu. Al'afu ɗin nan kamar da muka ce alif ɗin nan alif ce lil jins al-ma'ruf lis sami'in, su waɗanda suke sauraron Alqur'ani a lokacin da an ce al'afu sun san abin da ake nufi. Saboda haka baya buƙatar sai an ce ga gwargwadon abin da ake so a bayar, saboda mutane kowa da yadda yake, wani yana da shi da yawa, wani yana da shi kaɗan, wani bakin gwargwado. Saboda haka an bar mutane kowa gwargwadon abin da Ubangiji subhanahu wataala ya bashi. Saka wannan ayar abin da take magana a kansa shine al-infaqul mutatawwa, ciyarwa wanda mutum shi zai sa kansa ta tadawu'i ba ta wajibi ba. Domin ciyarwa ta wajibi wannan an sa mata miƙidari, an faɗi gwargwadon abin da za a ciyar. Amma abin da yake na taɗawu'i to shine aka bar shi kowa gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Shi yasa wannan ayar tana magana ne akan ciyarwa ta taɗawu'i ta sadaka, ba ciyarwa ta wajibi ba. A dukkan wata ciyarwa in banda zakka to tana ƙarƙashin ciyarwa ce ta taɗawu'i, sai zakka ita ce aka farlanta a ciyar da ita, in ba abin da aka ɗora masa na kafara ba, wanda kuma kafara ta tanawwa ba ta zama ciyarwa ba ce kowane lokaci, za ta iya zama ciyarwa ce, za kuma ta iya zama ba ciyarwa ba. To wannan shine abin da shari'a ta zo da shi, kuma shine abin da malamai suka yi ijma'i, in banda ɗan abin da aka samu na wasu waɗanda suke ganin cewa duk abin da ka rage dole ka ciyar ka bayar, kamar Abu Zar da yake da wannan, yana ganin cewa idan har ka samu abin da za ka ci, iyalanka su, iyayenka su ci, duk wani wanda nauyinsa yake wuyanka ya samu ya ci, to duk abin da ya saura in ka aje shi to kanzu ne, ya shiga cikin wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Saboda yana yin wannan a cikin garin Sham, lokacin yana Sham yana bi majalisa majalisa ta jama'a, yana gaya musu cewa to duk wanda yake da sauran abu bayan ya ci ya sha, iyalansa sun ci, to ya fita ya je ya bayar, in ba haka ba to albishirinsa da azaba mai raɗaɗi. Haka mutane abin ya yi musu nauyi, suka kai kukansu wajen Wajen Muawiya, abin nan, suka kai kukansu wajen Muawiya, shi kuma Muawiya je ga ya aika wa Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman ya ce to a ce ya zo ya dawo Madina, ya dawo Madina. Sayyidina Uthman ya ba shi damar cewa ya samu gurin da zai zauna, ya zaɓi ya koma Rabaza, wani guri wanda shi ya zaɓi ya koma can. A can ya koma, ba ma jimawa ya rasu, shekara ta 32 bayan hijira. Sayyidina Usman ya yi haka domin ya rufe ƙofar fitina, saboda idan ya ci gaba da yaɗa wannan za a samu wasu wanda za su bi shi, zai tara jama'a, musamman shafi dukiya, a ce a karɓa a rabar. To da yawa za a samu wasu su ce su ma 'yan mazhabar Abu Zar ne. To shikenan sai a yi yawa, sai ya zama fitina. Har ma in ba aka samu 'yan zafin kai, a ce a riƙa shiga gida ana duddubawa, to kun ga kowa ya ci, kowa ya ci, shikenan a kwakwato a fito a ta rarrabarwa, a ce ai Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahab, Abu Zar shine shugabanmu. Akwai sanda mabiya aqidar gurguzu cikin rubabbun musulmi waɗanda suka karɓi aqidar gurguzu ta Karl Marx suka riƙa cewa ai Abu Zar shine shugaban 'yan gurguzu. Kun san gurguzu ba za ka mallaki wani abu naka ba, komai na hukuma ne. To saboda haka sai suke cewa Abu Zar shine jagoransu. To kuma Abu Zar shi ba haka yace, shi bai ce ba za ka mallaka ba, za ka mallaka, sai dai abin da ya saura za ka bayar. To shine Sayyidina Usman ya dawo da shi Madina, ya zaɓi ya zauna a Rabaza, ya zauna a can domin a toshe wannan ƙofa ta fitina. Akwai abin da aka rawaito daga Mujahid, yana cewa wannan ayar tana magana akan sadaka al-mafruḍa, tana magana akan as-sadaqatul mafruḍa, wato tana magana akan zakka. Kenan al'afu sai ya zama ana nufin dukiyar abinda wato za a fitar daga dukiyar da ta kai nisabi, sai ya zama shi ake nufi da al'afu. Ma za yunfiquna qul al'afu shine abinda za a fitar daga dukiyar da ta kai nisabi, gwargwadon abinda nisabi ya bayar. To amma wannan magana tashi magana ce wacce take da rauni, kuma Ibnu Jarir at-Tabari ya soki wannan magana, ya kawo hujjoji waɗanda suke nuna wannan magana ba daidai ba ce. Ana cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah, sai a karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.